Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa, babi na 24. Ba da jimawa ba Ammar ya dawo da wata 'yar farar leda. Sai da ya fiddo ta ga ashe dabino da ruwan zamzam ne a ciki. Bai yi mata magana ba har sai da ya tauna dabinon a bakinsa sannan ya nufi bakin yaron. Ya saka mishi. Haka ya mishi har wajen sau bakwai. Sannan ya ɗaga mishi ruwan zamzam ɗin a bakinsa. Ammar runguma baby ɗin ya a jikinsa. Zaro wayar sai daga cikin aljihu ya fara kiran Mami. Mami na, kina lafiya? Mami amsa mishi ta yi lafiya lau, tunda yanzu babu wani matsala tsakaninsu. Tunda Dije ba ta da matsala, a sanin Mami kenan. Ammar, lafiya dai na ji ka cikin wani farin ciki, ko matarka dai ta haihu? Dariya Ammar ya yi. Mami, ya aka yi kika gane fara'a na da farin ciki na ne tun kafin na sanar da ke? Ammar kenan, me aka samu? Boy ne Mami. Masha Allah, alhamdulillahi. Suna lafiya dai daga uwar har yaron ko? Baby ɗin da yana lafiya, amma ita har yanzu tana cikin ɗakin. Amma ina ga ba wani babban matsala ba ne. To Allah ya sa Allah ya raya ya ba mahaifiyar tasa lafiya. Amin Mami. Ina Khadija? Ammar waigawa ɓangaren da Dije take zaune ya yi. Mami, ga ta can zaune, ko na bata ne? I, ka bata na taya ta murna sun yi baby mana. Ammar nufar inda Dije ta yi inda ta tafi wani tunanin. Ta tsinkayi muryar Ammar ta ji yana cewa Khadija. Dije da sauri ta ɗago fuskar ta, bakin Ammar ta ji ya furta hakan. Khadija, Mami na son magana da ke. Miƙa mata wayar ya yi tare da kafe ta da idonsa. Dije kanga wayar ta yi, muryar Mami ta ji. Khadija, na'am Mami, an yini lafiya? Lafiya lau daughter, ina muku murna kun yi boy, to Allah ya raya ya albarkace sa. Amin Mami, ina Anti Fatima da Anti Aisha? Fatima tana school Khadija, ita kam Aisha tana gidanta. To Mami, yaushe za ku taho Legas ɗin? Khadija, mu ai sai daga baya za mu taho, su Fatima su ne suka yi ɗa, su za su fara tahowa. Shi kenan Mami, Allah ya kawo su lafiya. Amin. Khadija, ina fatan babu wata matsala dai har yanzu daga gun Ammar, ko ina kina cikin damuwa ki faɗa min kin ji, kada ki ƙwari kanki. Dije ɗago fuska ta ta kalli Ammar, idonsa yana gun baby. Amma shirin da ya ji ne ya sa shi ɗago fuska. Caraf suka haɗa ido da Ammar, ƙin ɗauke idonsa ya yi yana sauraron ta. Mami, babu komai, ba matsalar komai fa. Shi kenan Khadija, babu abin da kike buƙata in su Fatima za su taho su taho miki da shi? Mami, faɗa min mana daughter, kada ki ji nauyi fa. Da me da me kike so su taho miki da shi? Mami, zan turo miki da saƙo. Shi kenan daughter, ba ma Ammar ɗin. Dije miƙa wa Ammar wayar ta amsa ya yi. Mami, dama matar taka ba za ta dawo Kano ba, a can Legas ɗin za ta zauna ne? Mami, na yi mata maganar hakan tun kafin ta haihu amma ta nuna min ba za ta taho Kano ba. Ai shi kenan, hakan ya yi kyau, a gaida bebin da maman tasa in ta farka. Mun yi magana. To Mami. Ammar datse wayar yayi ya kira Momin Fina, ita ma ya sanar da ita. Ce mashi tai tana nan tafe yanzu in ta samu jirgin da zai tashi. Daga nan Ammar ya fara kiran duk wanda ya kamata. Lambar Haidar ya kira ya ji switch off, wadda tun lokacin da suka samu saɓani sanadiyyar Fina Ammar yana trying lambarsa amma switch off. Ammar tsaki ya ja saboda yana matuƙar kewar amininsa. Sallama ta yi bayan Mami ta amsa mata. Nufar bisa jikin Mami ta yi, wallahi Mami na gaji sosai. Sai yanzu fa muka fito daga lecture. Sannu, haƙuri za ki, ai ilimi dama sai an yi haƙuri za a same shi. Haka ne Mami, na gaji Allah, ni dai so nake na huta. To albishirinki. Goro Mami na. To menene tukuici na? Fatima ƙara shigewa ta yi jikin Mami. Mami, girkin dare ni zan yi sa, ban da ke, ki zauna ki huta. Sannan kuma in na je shopping zan siyo miki turare mai daɗi ki ba ma Daddy. Mami rankwashi ta kai ma Fatima tsakiyar kai. Shaƙiyiya, to na fasa faɗa miki tunda shaƙiyanci za ki min. Wayyo Mami, don Allah ki faɗa min, don Allah Mami na ki daure ki faɗa min. Kin ji, kin gani, autarki ce fa. Matar yayanku ta sauka ta sami baby boy. Wata kuwwa Fatima ta yi ta hau murna da jin daɗi matar yayanta ta haihu. Runguma Mami ta yi tana murna. Mami, kin kira Anty Aisha ne? Babu wanda na kira, kawai sai ne ta kiran mutane ina sanar da su matar Ammar ta haihu. Mami, kina jin kunya dai don yaya Ammar ne. Fatima wayarta ta zaro daga handbag ta kira Anty Aisha ta sanar da ita. Haba, nan ita ma ta ɗau murna. Ita ma da farin ciki. Daga nan fa Anty Aisha da Fatima suka fara kiran dangi suna sanar da su haihuwar.
Daddy ne ya dawo da sauri Fatima ta miƙe. Daddy, albishirinka. Aje ruwan da yake sha ya yi wanda Mami ta kawo masa. Goro Auta. Matar Yaya Ammar ta haihu, ta sami baby boy. Daddy, shi ne Mami ta kasa faɗa ma kowa. Daddy fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, Alhamdulillahi. Godiya ta tabbata ga Allah abin godiya. Allah mun gode maka. Naja'atu, abin farin ciki za ki kasa sanar da mutane? Haba Daddyn Ammar. Sai na bi ina sanar da mutane matar Ammar ta haihu. Daddy dariya ya yi domin ya gano abin da take nufi. Tana jin kunya ne saboda Ammar shi ne first born, kunyar ɗan fari kenan. Auta, dole a baki tukuici babba. Daddy, yaushe za mu tafi Lagos? Na ƙagara na ga baby da shi da Khadija, na yi missing ɗinta sosai Daddy. Kar ki damu Auta, bari na je masallaci na dawo, ke ma tafi ki yi sallah, ga can ana kiran sallah. To Daddy. Fuskarsa ɗauke da farin ciki da wannan kyauta da Ubangiji ya ba wa Ammar. Fatima kafin ta yi sallah kiran Ammar ta yi suka yi murna, sannan ta ce ya turo mata pictures ɗin yaro. Dije tana zaune gani ta yana ta ɗaukar pictures ɗin yaron sosai har sai da ya haƙura ya bar su hakan da ɗauka. Ya tura ma Fatima da wasu daga cikin 'yan uwa, har Haidar dai sai da ya tura mawa. Ammar miƙa wa Dije yaron ya yi. Ki kular min da yarona sosai, in har wani abu ya same shi kafin na yi sallah na dawo wallahi za ki fuskanci mummunan hukunci. Ita dai Dije babu abin da ta ce sai hawayen da suke zubo mata a fuska. Domin cin mutuncin da yake mata yana mata zafi a ranta. Amma babu yadda za ta yi tunda bai ɗauke mata ba ya ɗauke ta baiwa. A haka ta rungume baby ɗin jikinta har ya dawo sallah. Ƙarfe 9 na dare har zuwa lokacin babu wata isasshiyar amsa daga ɓangaren Fina. Nan fa Ammar ya fara damuwa ya ga yanayin queen ɗinsa da take kusan 4 hours babu alamun wata magana. Wata nurse ce ta fito daga ɗakin da sauri Ammar ya miƙe da sauri. Nurse, na ji matata shiru har yanzu, ina cikin damuwa. Ka kwantar da hankalinka, ta jigata gun naƙuda ne, dole ne ta samu cikakken hutu. Babu wata matsala, tana buƙatar hutawa ne, kar ka damu. Ammar gyaɗa mata kai ya wayar shi ta fara ƙara alamun ana kira. Yana fiddowa ya ga Momin Fina ce. Da sauri ya ɗauka, "Hello Momi." Ammar, ga ni nan airport, ka zo ka ɗauke ni yanzu jirginmu ya sauka. To Momi. Ammar nufar mota ya shiga, Dije bin sa da kallo ta yi, dama an maida baby ɗakin da mahaifiyarsa take ciki. Ita kaɗai ce zaune, inda wani sanyi ya fara hudowa. Ƙudundune jikinta ta yi a cikin hijabin da ke jikinta. Ammar yana nufa bai sha wahala ba ya ga Momin Fina, domin ta kwatanta mashi inda take a tsaye. Tana shiga motar ta fara yi wa Ammar magana. Ammar, ina fatan Nafisar dai tana lafiya ita da bebin. Momi, baby yana lafiya, Fina dai tana buƙatar hutu, har yanzu ban ganta ba. Sun ce ta sha wahala ne gun naƙuda, dole ta samu cikakken hutu. Ina fatan asibitin dai suna da isassun ma'aikata domin su kular min da 'yata. Domin ban so ta haihu Najeriya ba ma, ita ce dai ta kafe babu inda za ta. Indiya na so ta haihu ko Dubai, domin Najeriya ba cikakken kayan aiki gare su ba. Momi, hospital ɗin lafiya lau, suna da ƙwararrun ma'aikata. Domin ta wani Bature daga Egypt ne. Momi sai da suka biya gidan Ammar ta aje kayanta sannan suka nufi asibitin. Momi ta ƙagara ta ga 'yarta, ta ga kowane hali take ciki tare da jikanta. Suna isa suka ga nurse ɗin ɗazu ta fito da ita, ta iso gun Dije suna magana. Ammar cikin saurinsa ya isa gun nurse ɗin, ya dai nurse? Matarka ta farka, za ku iya shiga. Ai Ammar bai ida jin maganar nurse ba ya nufi ɗakin da Fina take ciki. Haka Momin Fina ita ma ta bi baya, ita ma Dije cikin murna ta bi bayan su jin an ce Fina ta farka. Ammar da sauri ya nufi gadon da Fina take, sannu Queen. Fina kau da fuskar ta yi domin haushin Ammar take ji, domin ba wanda ya saka ta wannan wahalar sai shi. Muryar mominta ta ji. Nafisa sannu, ba dai inda ke miki ciwo yanzu dai ko? Fina fashewa ta yi da kuka tare da faɗawa jikinta. Momi na, sai yanzu za ki zo bacin na kusa mutuwa. Momi na, tun yaushe na ce miki ina son zubar da cikin nan amma kika ce a'a. Momi, na kusa mutuwa, na sha wahala sosai. Momi rungumo ta ta yi jikinta tare da raɗa mata wata magana a kunne wadda ban ji ko mece ce ba. Dije matsowa ta yi kusa da gadon da Fina take, cikin kirmar murya ta fara magana. Sannu anty. Fina wani kallo ta yi mata sannan ta ce yauwa. Momin Fina kallon Dije ta yi ta yamutsa fuska, wace ce wannan ne kamar almajira? Mece ce alaƙar ki da ita? Momi, kin san ban da 'yar aiki babu abin da zai haɗa ni da irin wannan girl ɗin. Momi, mai Ammar ce ya ce ya taho da ita domin ta dinga man aikace-aikace.
Momin Fina taɓa baki ta kawai, ji ta kawai zuciyarta bata amince da hakan ba. Amma za ta yi magana da Fina. Kallon Dije ta yi. Tun da kin yi mata ya jikin za ki iya fita ko nan akwai daidai da ke ne? Ko akwai talakawa ƙauyawa kamar ki ne, irin ku ne in kuka ƙura ma mutum kallo sai ku ƙware shi. Fita daga ɗakin nan. Dije juyawa ta yi ta fita wadda tuni zuciyarta ta fara yi mata wani suya. Ta nemi hawayen ta rasa. Baki ɗaya da wani jiri ta ida isa wani gurin mai ɗan duhu ta zauna. Ammar yana tsaye tun da ya yi wa Fina magana ta ƙi kula sa ya koma gefe guda ya zauna. Ammar, wai ina jikan nawa tun da na tabbatar da jikin bebi na? Momi, ga shi nan ai kusa da ke. Momi kallon gadon jaririn ta yi amma Fina ta fi ta kusa da shi. Mafi, ki miƙo mata bebi mana. Ba na iyawa, kana iya tasowa ka bata, ni ba wahalalla ba ce. Ammar tasowa ya nufi gadon ya ciro bebin ya miƙa wa Momin Fina. Haba, nan da nan fara'arta ta ƙara yawaita sosai a fuska ta rungume sa jikinsa, tana jin ƙaunar jikanta. Fina ko kau da fuska ta ko kallo bai ishe ta ba, domin hatta bebi ɗin haushinsa take ji. Kai masha Allah Nafisa, kin ga bebi ɗin nan ko? Ni fa Momi ban san yanayin shi ba balle na san yadda yake. Saboda ba na buƙatar sa yanzu ke ma kin sani. Momin Fina zaro ido ta tana kallon Fina. Ta ga da gaske take, ganin ko kallon shi ba ta yi ba. Haba Nafisa, ki haihu ɗan da cikin ki ce ba ki buƙatar sa, kin ga ki yi haƙuri, ki amshe shi ki gan shi. Momin Fina ɗora mata ta yi a jikinta, Fina waigowa ta yi tana kallon sa yana bacci. Ƙaunar yaron ta ji har cikin jikinta. Amma ra'ayinta ya zo ya kau da huɗubar Kairi ta dinga yi mata yawo a cikin kai da kuma ita ma da kuma nata ra'ayin nata da ya zo ya yi daram a zuciyarta. Momi, kyakkyawa ne sosai, ya biyo Mai Ammar sosai. Shi ya sa ya yi kyau domin Mai Ammar ba ƙaramin kyakkyawa ba ne. Ammar murmushi ya ganin queen ɗinsa ta sabko har ta yi dariya. Momi, hannuna ya gaji, ki ɗauke sa. Momin Fina bata ce ma Fina komai ba ta ɗauki yaron ta ɗora a jikinta. Mai da kallonta ta yi ga Ammar. Ammar, tunda ta farka kuma na san tana jin yunwa. Wannan house girl kira min ita na faɗa mata abin da za a haɗo mata. To Momi. Ammar fitowa ya daga ɗakin yana duba Dije amma babu alamun zai ganta. Matsawa ya yi ɗan gaba ya gani. Nafisa, ni fa wannan 'yar aikin da mahaifiyar mijinki ta ba da kwata-kwata ban yarda da zamanta ba. Me yasa in kina buƙatar 'yar aikin kika ƙi yi min magana na kawo miki ita? Kin san uwar miji ba abin yarda ba ne. Suna buƙatar kawai su ga sun ƙuntata maka. Ga kakarki nan sai fama nake da ita kina gani ba wata ƙullalliya. Momi, na yi tunanin haka ni ma. Amma har yanzu ban kama ta da wani laifi ba. Na sa ido ko munafunta ta duk wani umarni da na bata tana bin sa. Ta yi min biyayya. Momi, na kawo hakan amma ban kama ta da laifi ba har yanzu. To masu saurare, bari mu dakata a nan.